Baba Suda, Sarkin Labari.
Ga damuna lokacin caɓalɓali, ga kuma yawaitar siyar da kayan kusa da baka a bakin hanya zuwa gefen kwata da gefen hanya.
Sai ga mai mota haka ya zo ya fallatse min ita, nan ma dai haka dai na haƙura dai.
To yanzu ya ake ciki a ɓangaren masu siye da siyarwar, kuma ta yaya za a warware wannan matsalar?
In za ke sana'a, ko mai kifi ko mai nama ko mai tsire ko masu irin soye-soyen nan, ka tabbatar iya gurin ka ne da Allah ka gyara shi.
Bayan rahoton batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, muna kuma da rahoto na musamman akan batun wasu matan aure masu ɗabi'ar fita ba izinin mazajensu.
Babu daɗi magidanci ya je ya dawo bayan ya gama gwagwarmayarsa ya samo ƙarshenta, a lokacin bai bari ba daman ya fita.
To, maji magani, masu iya magana dai sun ce an binne tsohuwa da ranta. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishadantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma da yardar Allah ni ke ɗauke da wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, amma kafin mu shiga ta cikin shirin, za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Masanin siyasa kuma malami a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, Farfesa Kamilu Sani Fagge, ya bayyana cewa zanga-zangar da ƙungiyoyin matasa ke shirin aiwatarwa a faɗin ƙasar nan ta dace da tsarin mulkin ƙasa. Farfesa Fage ya bayyana hakan ne ta cikin shirin Barka da Hantsi na Freedom Radio. Ya ce da yajin aiki da zanga-zanga duka ɗan juma ne ɗan jummai, kasancewar duka ana yin su ne domin neman mafita akan wani abu da 'yan ƙasa ke nema bisa halin matsi da suka shiga kamar yadda ake ciki a yanzu. Ƙwararriyar likita a sashin masu kula da hawan jini a asibitin ƙashi na Dala da ke nan Kano, Safiya Ibrahim, ta ce akwai dalilai da dama da ke haifar da hawan jini a gurin ɗan adam wanda suka haɗar da gado. Likitar ta bayyana haka ne ta cikin shirin Mu Tambayi Likita na gidan rediyon Dala, ta kuma ce maza sun fi saurin kamuwa da lalurar ta hawan jini. Fitaccen attajirin na nahiyar Afirka Aliko Dangote ya ce a shirye yake ya siyarwa da kamfanin man fetur na NNPC matatarsa. Attajirin ya yi wannan furuci ne yayin da yake martani kan takun sakar da ya kunno kai tsakaninsa da hukumar da ke da alhakin kula da al'amuran mai a ƙasar nan. Matatar zai kimarta ta kai dala biliyan 19,000, kuma za ta dinga tace mai ganga 650,000 a duk rana. An dai kammala aikinta a bara bayan da aka shafa shekara 10 ana aikin ginin ta, a wani mataki na taimako da samu a ƙasashen yammacin Afirka da ke da arzikin man fetur sauƙi da kuma ƙauracewa dogaro da ƙasashen Turai. Masanin tattalin arzikin nan kuma shugaban tsangayar gudanar da harkokin banki da ke Jami'ar Tarayyar Dutse a jihar Jigawa, Dr. Ibrahim Ahmad Muhammad, ya ce shigar da gwamnati a cikin harkokin kasuwanci da kuma sanin tsarin shige da fice na kayayyaki da kuma daidaita farashi na ɗaya daga cikin abin da ke ƙara haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Daktan ya bayyana hakan ne ta cikin shirin Doka Gatan Al'umma na gidan rediyon Dala, ya kuma ce yana ɗaya daga cikin abin da za su samar da sauƙi wajen daidaita al'amura a ƙasar nan. Abdulkadir Muhammad Tukuntawa daga sashen labarai.
Sannan ka da ƙoƙari mai labarai. Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda munafurci ya tashi daga wajen mata ya koma wajen maza, har ma aka yi zargin wani magidanci da ya saki mai ɗakinsa ya bi ta da yarfan kashe mata kasuwar wani auren. Daga bakin jakadiya Khadija Abdullahi Tukuntawa.
Za mu fara da saƙon Salihu Umar inda yake cewa, "Salamu Baba Suda, a gaskiya wannan abin yana faruwa sosai, kawai dai tsanani ne ba wani abu ba." Shi kwa saƙon Anas Yusuf cewa yayi, "Baba Suda, a gaskiya wannan abin da mijin wannan matar yayi bai dace ba, ya san da hakan amma shi ya aure ta, Allah ya shirye mu, amin." Shi ma saƙon Sani Haruna Tsamiya cewa yayi, "Allah ya kyauta ya shirye mu. Kai ya sa amma wannan miji bai kyauta ba, amma fa ba duk aka haɗu aka zama ɗaya ba." Saƙon Shu'aibu Tatau Kura. Shi ma saƙon Maman Nur cewa ya, "Ikon Allah, maza mutanenmu ana son mu ana kaiwa kasuwa, nasa salon kishi ne kenan." Shi ma saƙon Usaini M Muhammad cewa yayi, "Allah ya kyauta, in aka ce gulma ta koma wajen maza akwai matsala." Taɓin jan wallahi kam hakan yana faruwa. Allah ya sa mu gane mu kuma gyara. Saƙon Aminu Gano. Shi ma saƙon Fa'izu El Mahmud cewa yayi, "Baba Suda, Allah ya rufa mana asiri, Amma dai kam gulma a gun mata aka santa. Baba Suda, gaskiya bai kyauta ba, Allah ya kiyaye gaba. Saƙon Sa'id Adam Sharifai. Shi kwa saƙon Basiru Muhammad Garko cewa yayi: "Salam Baba Suda, tunda shi ya sake ta ai bai kamata a ce ya je majalisa yana faɗan ƙarya da gaskiya ba a gare ta." Bari mu dakata da saƙon Usaina Ahmad inda take cewa: "Baba Suda, gaskiya hakan da yayi bai dace ba, shi da zai taimaka ya ga ta samu ɗan saurayi ɗan sawalwali mai kyau, amma yake bi yana yaɗa ta a gari. Allah ya shirya."
Jigon rahotanninmu a yau kuwa batu ne kan yadda damuna take ta kankama, gari yana ƙara jagwalgwalewa, caɓi duk ya cika hanyoyi da unguwanni da kwatoci, kuma a gefe guda ga masu sana'ar siyar da kayan kusa da baka, dangin abinci da kayan soye-soye a bakin hanya, kama daga masu suyar awara zuwa dankali da wainar rogo, wainar fulawa, kai har ma da masu ƙosai da ɗan bagalaje. Gefe guda kuma ga botukin kunu da na koko, da masu masara da masu tsire, har ma da masu balangu da dai sauransu. Mun dai ji daga ɓangarorin wasu masu irin waɗannan sana'o'in dangane da ƙalubalen da suke fuskanta, duba da cewar a lokuta da dama akan samu fallatsar caɓin ruwan sama daga masu ababen hawa zuwa kan kayan nasu. Koma wani mai tafiyar ƙasan cikin rashin sani, ga kuma ƙalubale na cututtukan da ake kamuwa da su ta hanyar waɗannan abubuwa irin su cutar kwalara da amai da gudawa. Kan batun ne jakadiya Khadija Abdullahi Tukuntawa ta jiyo mana ta bakin wasu daga cikin masu irin waɗannan sana'o'i, ko me suke yi don ganin sun kare kayan nasu daga barazanar waɗannan cututtuka?
Ana fuskantar ƙalubale da yawa gaskiya akan awarata, don akwai lokacin ma da na fito ga hadari ya haɗo, gaskiya dai awaran nan dai sai komawa da ita gida ne saboda ruwa ya riga da ya sauko. Haka dai washe gari ma na fito sai ga mai mota haka ya zo ya fallatse min ita, nan ma dai haka dai na haƙura dai saboda ba mai siya, an riga da an ganta duk ta ɓaci. Wanda ya fallatse min ita ruwan ma irin mai ɗan jar ƙasa ƙasan nan.
To gaskiya dai dole idan dai kana yin irin wannan zaka matsa daga gefen inda ka san za a ɓata maka, zaka lura da wajen saboda ka ɓata maka, sai ka matsa daga wajen. A tsorace komai muke yi saboda kina tsoron kada ki buɗe kayan sana'anki wani ya zo ya fallatsa miki ya ja miki wata asara. To kin gani zaka tsorata kada ya zo ya maka wannan asara. To shi yasa gaskiya komai yawanci a tsorace ake yin shi.
To ko su masu siyan irin waɗannan abincin da ake siyarwa a kan hanya zuwa gefen kwatar ga taɓalɓalin na damuna ya suke tantance mai tsaftar da za su siya su ci?
In aka yi ruwan sama ruwan ya kwanta a waje, Masar sun zo sun zauna, wani kuma ko da mashin ya zo wucewa ko an taka ruwan in ya fallatsa su ba su san ya fallatsa ba, kai kuma alhalin ka je siya ka gani, to ba ka iya ai siya ba saboda ƙyanƙyamin da kake.
Ni yawanci in zan saya abu akan hanya ina dubawa in ga yanayin tsaftar wanda yake saida abun. In kalli jikinsa tukunna ma, to sai in duba abin da zan siya ɗin in ga ya dace in siya ko kuma ba zan siya.
Za ka duba yanayin inda ake siyarwa ya yake, duk da damunar ce an gyara, sannan kuma yanayin abin da ake siyarwa shi ma ya yake. To da wannan za ka yi la'akari sai ka gani ya dace ka siya ko bai dace ka siya ba. Shine idan ka je ga muhallin bai yi kyau ba, ba a tsaftace shi ba, tunda duba da yanayin damunar da ake ciki, to kaga sai ka tsallake wannan.
Gaskiya bana iya siya saboda komi yana son tsafta a rayuwa. Idan na ga irin wani abin, gaskiya ba zan iya siya in ci shi ba. Sai dai inda ma ban ga yanayin yadda abin yake ba. Kin ga ai zaka so ka sai abu mai tsafta, sannan kuma yana da kyau haka ka siya. Amma misali abu saboda me ka ji daɗin ci a jikin a wannan ɗinka, amma kin ga duk abin da ma bashi da tsafta, kin ga yawanci ma ba zai fi samun customers ba.
Saboda za ki ga wani awarar ba ta da tsafta, su ma kansu masu awarar ba tsafta gare su ba.
Jami'in lafiya Musa Abdulkadir Magashi ya bayyana mana illolin da za a iya fuskanta matuƙar dai ba a ɗauki mataki ba.
Kaɗan daga cikin illolin da yake kawo, za ki ga kamar yanzu lokacin damuna da kuma lokacin da ake hunturu an fi samun outbreak na amai da gudawa, wanda kuma ga sakamakon cin irin wa'annan abubuwan da ake ajiye su a bakin hanya, irin su awara, irin su kifi, irin su nama da sauran kayayyakin da ake soya ko ake siyarwa wanda ba a kula da tsaftar su, su suke kawowa. Akwai bacteria ɗin da take shiga, ƙwayar cuta ce wadda za ta shiga ta zauna a cikin wannan kayan da ake siyarwa. To da zarar mutum kuma ya ci, za ki ga ba zai daɗe ba zai fara yin gudawa ko kuma amai, ko kuma ya yi amai ya gudawa, wanda kuma da ya fara amai yana gudawan yana cire electrolyte ne a jikinsa, wanda yana da muhimmanci sosai a tattare da rayuwarsa. Ba zai daɗe ba za ki ga ya zama dehydrated, ruwan jikinsa ya ƙone, ya zamto babu ruwa a jikinsa, wanda sai an je asibiti an nemi taimakon gaggawa ga likitoci wanda zai bayar da allurori da ruwa da za a sa masa don a ceto rayuwarsa. Da haka da zarar mutum ya ga irin wannan guraren, ya kamata a daina siyan irin waɗannan kayayyakin ko ta'ammali ko fita kai yanzu a wannan yanayin ka fita ka dawo, ya kamata kafin kai Komai a gida ka wanke hannu, ko ka shiga banɗaki ka wanke hannu, wanda duk da akwai irin bacteria ɗin koran shi, ko ya shiga halin da sai an ceto rayuwarsa ta da ƙyar ko kuma da gaggawa, wanda kuma ba lallai mutum ya gane irin wannan abubuwan ne da ya ci ba. Ranar ya ci mai ɗauke da wannan ƙwayar cutar ko kuma wani abun shi kenan.
Malam Salisu Abubakar na kwalejin tsaftar muhalli, wato School of Hygiene da ke nan Kano, ya fayyace mana irin matakan da ya kamata a ɗauka.
Duk abin da aka ce lokacin yanayi ya canza, wanda muke cewa climatic change ko kuma canjin na weather, akwai yaɗuwar cututtuka a tsakanin al'umma, musamman wannan lokaci na damuna, wanda lokaci ne da abin da yake a cikin ƙasa, ko in ce abin da aka yi a ƙasa, kamar irin inda ake yin fitsari ko kashi ko wata bola, za ki ga ruwa yana janyo wannan abubuwan yana fito da su bakin hanya ko kuma ya fito da su gefen kwata in ba a yashi ba. So gaskiya wannan abubuwan suna kawo barazana da yawa a cikin al'umma, musamman yanzu yanayi da na ga an koma ana soya awara, masu kunu da sauransu, abinciccika dai ga su nan a bakin titi ana sayarwa. So abin da ya kamata su yi domin su inganta mutane lafiyarsu shine, na farko, kan ma ki raɓi gurin da ake irin wannan abubuwan suke kasancewa, ma'ana inda kika ga kwata a buɗe, in za ki sana'a ko mai kifi ko mai nama ko mai tsire ko masu irin soye-soyen nan, ka tabbatar iya gurin ka ne da Allah ka gyara shi yadda babu maganar ƙuda da zai zo gurin, babu maganar irin su kyankyaso, babu maganar irin su wannan ƙwayoyin halittar da ba a gani masu kawo irin su cutar kwalara da sauransu. Abu na biyu kuma, a karan kanmu mutanen, idan za ka irin wannan sayayyar, ka fara duba waye ma yake soya abin. Na farko, in tsafta ma bata ishe shi ba, kar ka yadda ka sai abincinsa, saboda duk mutumin da ba shi da tsafta gaskiya yana daga cikin abin da zai taimaka wajen yaɗa irin waɗannan cututtuka a al'umma.
Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995. Muna jira. Amma kafin nan, da yake mun wallafa batun a shafinmu na Facebook, mutane kuma sun tafka muhawara. Baba Gaza, idan ka shirya, muna tare.
Za mu fara da ra'ayin Aisha Hassan Muhammad, take cewa Baba Suda, wannan haka yake. Kamata ya su dinga tsaftace gurin da suke sana'a dai, Allah kyauta. Baban gida Abubakar Fajewa yake cewa Baba Suda, ya kamata duk masu sai da abinci a gefen tituna su dinga kula da tsaftace kayan da suke amfani da shi ko kuma suke saidawa. Allah ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta ci, amin. Hannafi Hassan Samegu yake cewa Allah yake karewa, amma ba don haka ba ai da ba wannan zancen ake ba, da tana asibitocin garin nan sun cika makil da mutane. Rafatu ɗan kaka take cewa yana da kyau duk masu irin wannan sana'a su dinga samun ledar rufewa ko kuma su saka ta a mazubi a rufe, sannan idan za su zuba mutane su saka leda a hannunsu, domin ita tsafta cikon imani ce. Ahmad Musa Gano, ga sakonka, kake cewa wannan maganar haka take, domin ko duk masu sai da abinci a gefen tituna su dinga kula da tsaftace kayan abincinsu ko don kamuwa da cututtukan zamani, domin ni bana iya sayan irin waɗannan abinciccika da ke gefen kwatoci. Ga ra'ayin Aminu Ubaligai, shi ma yake cewa ya kamata masu kayan sayarwa musamman dafaffe su ƙaurace zama gefen kwatoci domin gujewa abin da kaje ya zo na cututtuka. Allah dai shi kare mu. Nazi Samego gidan uwalle ke cewa aini idan na ga irin wannan abubuwan bana ƙara sawa, balantana na je na siya, domin kula da lafiya, dan yanzu rayuwa ta sauya. Ayatollah Abban Muhibbat Gaci ke cewa hakika hakan dai akwai gyara, duba da irin yadda ake fama da cutar kwalara, ya kamata a kiyaye domin lafiya ita ce ginshikin ɗan adam. Allah ya sa a gyara. Musubahu Awaki ya ce Baba Suda, wannan lamarin sai dai kawai mu ce Allah ya huce da mu lafiya kuma ya ba mu lafiya mai ɗorewa. Abdullahi Walizu a ciki shi ma dai addu'a yayi. Ali Abdullahi Timago yake cewa a yanzu sai mun yi ta ƙoƙarin gyarawa, amma Baba Suda, lamarin al'amuran mu da yawa ba a kiyayewa, ga kudaje, ga kwata, ga kuma masu abinci. To mu kankare da ra'ayin Abdullahi A Ado Dal yake cewa wannan lamari sai dai Allah ya kyauta, domin yanayin da al'umma ke ciki a wannan lokaci, ko cikin caɓi ya faɗa ai za su ɗauko shi, balantana gefen kwata. Fatan mu dai Allah ya kama ɗauki. Ko da yake daga nan wai sai ya sa kuka kuma ya dariya sai kuma ya turɓune fuska. Wasu yayin daga cikin sakonnin ra'ayoyinku masu na wannan rana, gare ki al'umman.
To dama dai ai kai Baba Gaza mai gidan huɗu, kai da siyan kayan hanyar ma sai jefi jefi. Kuma a yayin da muke batun caɓin ruwan sama da kuma kayan kusa da baka na gefen hanya, sai kuma batun ɓata juna da caɓin ko feshin ruwan saman tsakanin masu ababen hawa, wasu lokutan har da abin da ya shafi mai tafiyar ƙasa ko 'yan zaman majalisa dab da gefen hanya. Ga dai jakadiya Aisha Ibrahim Abdul ɗauke da rahoton.
Lokacin na damuna lokaci ne da ake samun taruwar ruwa a kan hanya, kama daga kan tituna har ma da lunguna, kuma ana samun masu ababen hawa na bin hanya, mai mota ya ɓata mai babur da ma wanda ke tafiya a ƙafa, mai babur ya ɓata ɗan uwansa mai babur da ma kuma mai tafiyar ƙafa. Ko me yasa hakan take faruwa? Ga abin da masu ababen hawan ke cewa a zantawarsu da abokiyar aiki Halima Sa'ad Kura.
Ya danganta da yanayin hanya na biyo. In hanya mai kyau ce na biyo ta, zan wuce lafiya. In ba ta da kyau kuma na shigo a babur, zan iya fallatsa na ruwa ko da sani ko da ba da sani na.
To ni gaskiya ba na yin irin wannan, saboda in ka san kai za ka ɓata mutum rai, wani ma sai ya zage ka.
Ko yaya al'umma suke ji idan suna tafi aka fallatsa musu irin wannan ƙazantar ta damuna?
Mutum baya jin daɗi, ko ba haka ba ne? Sakamakon ta yiwuwa ka ɗan yi wanka, za ka ɗan je wurin babe ɗinka, sai kuma a ɓata ma. Kaga wannan yana nufin dole sai ka koma gida ka sake kaya.
Masu abun hawa sometimes ba sa kyautawa saboda suna gudu sosai akan titi, ko da irin an yi ruwa ya tattara a cikin irin ramukan kan hanya. In aka watsa ruwa ji yake kamar in ciro wanda yake cikin motar in wullo shi waje, saboda ba na tsani wannan. Mutum yana nuna ma kamar ƙasƙanci kenan, kai ba kowa ba ne ba.
Malam Ali Dan Abba, malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya ce ya kamata mutane su rinka kula sosai domin kare haƙƙin ɗan adam.
Hanya haɗaka ce ta kowa da kowa, kuma kowa yana da haƙƙi a kanta, wanda yake tafiya a ƙasa da kuma wanda yake kan abun hawa. Wajibi ne waɗanda suke kan abun hawan nan ya zama suna da lura kuma suna da kiyayewa, su dinga abin da ba za su zalunci kowa ko su cutar da kowa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana game da haƙƙin mai haƙƙi, don ma abocin haƙƙi ya ce a bashi haƙƙinsa. Don haka wanda yake ƙasan nan haƙƙinsa ne shi ma gefen da yake bi ɗin nan. To don haka sai a yi taka tsantsan idan aka taho, kar a ɓata masa rai, kar a cuskuna masa, kuma kar a sa ya shiga damuwa. Kullum abin da ake so shine musulmi ya yi ƙoƙari ya ga yana faranta ma al'umma, yana sa musu jin daɗi, kuma suna haba haba da tahowarsa.
Fatanmu dai shine Allah ya sa a rinka kula da haƙƙin al'ummar baki ɗaya. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To sannu da ƙoƙari Indo, da haka kuma za mu je ga sashinmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko Maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men, matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. Son kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men, wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Barkanmu da dawowa. To yanzu kuma sai jakadiya Rukayya Gamba gidan kara da rahoto akan batun wasu matan aure masu ɗabi'ar fita ba da izinin mazajensu ba.
A mafiya yawan lokuta akan sami wasu daga cikin matan aure sukan fita ba tare da izinin mazajensu ba, ko dan suna ganin ba nisa za su yi ba, ko kuma fitar ta taso baya nan, kuma idan ya dawo ba za su faɗa masa ba. Wasu ma duk babu waɗannan dalilan, amma a hakan suke fita. Akan batun ne muka ji ta bakin wasu daga cikin matan auren.
Gaskiya ni bana da ra'ayin wannan abin, saboda na zauna da masu fita irin wa'annan, amma da yake ba ra'ayina ba ne ba, gaskiya ba na fita. Ko da fitar gaggawa ta same ni bai sani ba, ina fita ina dawa zan faɗa masa, ko kan ya dawo gida ina hanyar fita zan iya kiransa in faɗa masa irin wannan. Dan kana tare da yaro yanzu, yaro duk abin da kai yana halkance da kai. Da zarar ya mai gida ya fita ka ebi kafa ka fita, to yaro baya ma ce ya mace yau da gobe ita ma haka za ta tashi. Da zarar Allah nufe ta ta je gidan mijinta, ita ma za ta iya dora a haka, ya miji yana fita ta ce za fita. Kuma wata fita ma mara amfani ce kawai dai mutum dai kafa sai na kaikayi akan ta riga ta saba.
In ba da izinin mutum ba kai ya fita, in dai kuma an ba shi izini sai ya je ya dawo, sai su gane.
Su ma wasu daga cikin magidantan mun ji ta bakin su ko yaya lamarin yake a nasu ɓangaren.
Babu daɗi magidanci ya je ya dawo bayan ya gama gwagwarmayarsa ya samo ƙarshenta, a lokacin bai bari ba daman ya fita. Da ya je ya dawo ya samo, ya rugo da gudu zai kawo gidan, kuma sai ya tarar da gidan a rufe. Babu daɗi, ba zai ji daɗi ba gaskiya. Yana da kyau lokacin da ka je ka dawo ka tarar da matarka a gidan, hankalinka yana kwanciya. Na farko ba za ka yi tararrabin ko firgicin za ka iya samun baraka ba. Yawan fita yana kawo barayi na cikin unguwa da wasu na tsallakawa gida su je siyo ta'annaci, saboda sun zo gidan babu kowa, kuma kai ka fita ka bar matarka a cikin gidan nan. Idan ka zo fa wani lokacin ba laifin barawon kake gani ba, laifin ta kake gani, tunda ita ce ta fita ta bar gidan babu kowa.
A rayuwa ba abin da namiji ya tsana mace ta fita ba tare ta tambayi izinin shi. Babban burgewa a ce mace za ta matsa nan da nan ta tambaye ka, ta ce ni fa zan fita, ga abin da zan yi, ga abin da zan yi, to zaka ji daɗi. To kai kanka zaka fi amincewa da ita. To amma kai ka sa kafa ka tafi nema kawai shikenan, sai ka ji a ce ma mace ta tafi. Wani abu kuma zai iya faruwa a fitan da ta da to in abu ya faru kuma sai an kira ka kuma sannan sai a ringa haɗa ka da Allah annabi. Amma tun fara inda ta sanar da kai, to shikenan hakan ba zai zama matsala ba. To amma ba za su sanar ba sai sun fita, an abu ya faru kuma shikenan. To daga ranar kuma kimanta darajar ka ya ragu fa idan ka magana ta domin Ubangiji, saboda duk inda mace take daɗin ta daman ta zama cewa sai ta tambayi izinin ka sannan ta yi komai. Yi na yi, bari na bari shine ka'ida. Amma in dai ba a samu haka ba, to gaskiya matsala ta babban ma.
Haka a mahanga ta addinin Musulunci mun kuma ji ta bakin Malam Asa Musa da ke gidan maza, a inda ya yi mana ƙarin haske akan batun.
Ubangiji subhanahu wataala cikin Alƙur'ani na cewa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Sannan Ubangiji ya kora wa qimna salati. To amma mahallin shahidin mu, Ubangiji yana cewa ku zaunar da matayenku a gida, kar ku basu su rinka fita irin yadda jahilan farko suke yi. Duk macen da take fita ba tare da izinin mijinta ba, amma da izinin mijin nata ne take fita barkatai, to Ubangiji ya ce tana aiki ne irin na jahilai. Duk macen da take fita ba tare da izinin mijinta ba, to ta san har ta fita ta je ta dawo tana cikin tsinuwar Ubangiji, tana cikin tsinuwar mala'iku, tana cikin tsinuwar mumini har ta je ta dawo, kuma babu ita babu albarka a tattare da ita, kuma za ta je lahira tattare da azaba mai raɗaɗi wadda Ubangiji ya tanajinta a cikin Alƙur'ani da hadisai da Ubangiji ya bayyana su barkatai da yawa.
To daman masu iya magana na cewa gyara kayan ka dai baya zama sauke mu raba. Rukayya Gamba gidan kara, Baba Suda.
To iyaye mata sai a kula, za mu je ga Husna da take ɗauke da fanninmu na abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta wannan makon akwai labarin da jami'an tsaron farin kaya na DSS suka kashe ɗaya daga cikin 'yan bindigar da suka yi garkuwa da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, tare da kuma kama mutum ɗaya. Wannan labarin da ya matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumuntan, inda al'umma da dama suke bayyana ra'ayinsu akai suna cewa gaskiya DSS sun yi abin da ya dace, fatan kuma za a ɗauki hukunci akan ragowar. Wasu kuwa cewa suke Allah dai ya ƙara shirya mana zukatanmu, mahaifiyar Rarara kuma Allah ya ƙara mata lafiya, yayin da wasu ke cewa Allah ya kyauta, Allah kuma ya ƙara kiyaye gaba. Labarin mai biye masa baya ko shine labarin da shugaban Amurka Joe Biden ya haƙura da takarar shugabancin ƙasar a wa'adin mulki na biyu. Joe Biden dai ya bayyana haka ne a shafinsa na X, inda ya ce shekaru 3.5 yana jagorancin ƙasar Amurka kuma ta samu gagarumin ci gaba. Sai dai ya goyi bayan mataimakiyarsa Kamala Harris a matsayin wadda za ta yi takarar shugabancin ƙasar a madadinsa. Wani labarin dai shi ma yana matuƙar ɗaukan hankali a shafukan sada zumuntan, inda al'umma da dama suke bayyana ra'ayinsu a kai suna cewa haba Biden, daga cutar corona sai kuma jingina takara, to Allah dai ya kawo mafita, yayin da wasu ke cewa to dama Donald Trump tun da ya shanya shashi, ai shine zai shanya komai. Wasu kuwa ra'ayin su cewa yake to ita Kamala Harris din za ta iya bige Donald Trump. Kadan kenan daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta wannan makon. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Sannan ki da ƙoƙari Husna. Duka-duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ya sanya min idanu. Aisha Ibrahim Abdul da Adam Abubakar Indallahi suka tace kuma suka sada ni da ku. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ni Maryam Ahmad Alim Manzo da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.